San kayi Paws ko kuma kana da token na Paws yanzu haka, ka tsaya ka kalli wannan bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ƴan uwa, barkamu da haka, sannan mu kuma da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. So yau bidiyon namu zai bayani akan abu ƙwara biyu: rufewan da Paws za su yi da kuma price prediction. Mutane suna tambaya na wai, "Musti, ya kake tunanin wai Paws zai fito, ko kuma nawa kake sa rai zai fito?" So wannan gaskiya, da wanda ya kaga ya ce maka ga nawa Paws zai fito, ba wanda ya sani a halin yanzu duk duniya, sai dai kawai mutum ya analyzing ɗinsa ya gama ya wuce. Yauwa, kamar da ku sani, a makasudin yin wannan bidiyon shine saboda in sanar da ku cewa ga wayanda ba su yi connecting ba, sun yi claiming ba zuwa Bybit ko kuma Bitget, so su sani cewa a me yake da suna Paws fa sun ce za su rufe wato claiming. Idan su rufe claiming yau ƙarfe 4 na agogon Najeriya zuwa ƙarfe 5 ne, ina ga tsakanin ƙarfe 4 na agogon Najeriya zuwa ƙarfe 5, yau 16 ga wata. Idan ba ku mance ba, a ranar da aka fa buɗe claiming, an buɗe claiming ina tunanin 13 ga wata, 13 ga watan wannan, me yake da suna, an buɗe claiming 13 ga watan March ɗin nan da muke ciki, wato watan Ramadan ɗin da muke ciki. So wanda za a kulle shi kuma nan da wata a 13 ga wata, wanda yanzu haka za a rufe shi on 16. Yau in ba ku mance ba, yau muna 16 ga watan Ramadan, sannan kuma muna 16 ga watan March. Wannan watan yana tafiya daidai da na Musulunci a tare. So kamar yadda kuka sani, a yau da suka ce za su rufe ƙarfe 4, a don haka duk wanda bai claiming ba ya samu ya je claiming. Abu na biyu kuma akan price prediction, insha Allah za mu je ku gani. Bari mu shiga Twitter mu ga full bayanin da suka yi, mu ga menene last post ɗin da suka yi akan shi listing ɗin, insha Allah, wanda zai kasance a ranar 18 ga watan March insha Allah. War haka na tabbata da ranar 18 ga watan March ana nan ana jiran listing ɗin Paws, wanda zai kasance a ƙarfe 11 na rana na agogon na safiya na agogon Najeriya, wanda insha Allah muna sa rai Paws ɗin ya fito daraja sosai. So Allah ya samu dace. Idan muka shiga community ɗin su na Paws, wanda za mu je mu yi searching tare da ku, ku gani kuma ku ga yanayin yadda aikin yake da kuma ku ga posting da suka yi last tare da ku. Akwai wanda har yanzu ba su yi subscribing ba, so ban san me yasa kana kallon wannan bidiyon ba har ka kawo wannan gaban ba kai subscribing ba. Gaskiya abu ne a wanda zan ce bai ba da kala ba, saboda idan dai kai subscribe ɗin nan, da mun ɗaura irin waɗannan videos ɗin, za a ringa tura maka notification instantly. Gashi nan za mu yi clicking a kansa, wannan Paws Lab ɗin nan. So su ma suna sa update, ɗaya daga cikin devs ɗin Paws ne. Yawwa, kun ga post ɗin su wanda suka yi, wannan pinning ɗin shi suka yi. Akwai post ɗin da suka yi wanda suka yi magana. Yawwa, suka ce "12 hours left for free depositing your Paws to centralized exchange." Sai dai ko da a ce baka samu kai claiming ba, akwai hanyar da za su buɗe on chain ga wanda ba su yi claiming ba. Sai ƙara da cewa "available until March 16". Za su kulle shi ne March 16, 15 UTC, ƙarfe 4 na agogon Najeriya kenan. Only via Paws web. Wannan shine. So a don haka ina muku fatan alkhairi mai Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa Paws ya fito daraja sosai. Sannan maganan shi a me yake da suna price prediction a wanda muke magana akai na shi Paws, wanda muna sa rai, bari mu shiga calculator mu ga mutane harsashin da mutane da yawa suka yi da kuma manya-manyan a abun nan ɗin mu suka yi, a influencers ɗin mu suka yi, a wanda sai da in ce Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya sa abin da suke harsashe ya fito haka. A Ubaidullah, Allah ya saka mishi da kai, ranar ya analysis in ba na mance ba, inda ya analysis na Paws akan haka 0.05, idan mutum yana da at least, me yake da suna, a times 5000, in kana da 5000 Paws za ka iya samun $250. Akwai kuma wani analysis da suka yi wanda suka ce haka suke sa rai 0.25, wanda idan kana da 5000 na Paws za ka iya samun $122, $125, kimanin 200,000 kenan a kuɗin Najeriya, ko kuma ce dubu ɗari da 200,000 ma zan ce. So inda suka ƙara analysis suka ce me yake da suna, wani ya ce shi kuma yana sa rai haka zai fito 0.01, wanda idan kana da Paws 5000 za ka iya samun $50, kimanin 80,000 zuwa 70 kenan a kuɗin Najeriya. So akwai kuma wanda suke analyzing cewa zai fito a price ɗin da Notcoin ya fara a haka kenan. So wanda mu dai muna fatan Allah ya tabbatar mana alkhairi, Allah ya sa ya fito a haka. Kai mu haka ma Allah ya sa ya fito, alfarma Annabi rahama, Allah ya sa mutane su dace, kuma Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a baki da idan ya fito a haka, kun ga mutane za su samu kuɗaɗe sosai da sosai. So Allah ya sa mu dace. Idan ya fito haka, mu akwai giveaway ɗin da zamu yi a channel ɗin nan sosai da sosai. Zamu yi giveaway sosai da sosai, musamman ga wanda suke cikin Telegram group ɗinmu, wanda link na description ko a comment section. So.
So ka taɓa link a comment section ko a description na wannan bidiyon domin ya kai ka group ɗinmu na Telegram. Wassalamu alaikum, a next video.